Sa da zalunci ne, to lallai Allah zai bashi nasara, ko da abin za a tace daga baya can lahira. Haka dai har Muawiya ya jira dai har Sayyidina Ali ya bar duniya, kana ya ci gaba da Sayyidina Alhassan shekaru 2 yana mulki. Daga baya ya zo ya yi wa Sayyidina Alhassan maganan cewa ya bar masa shi ɗan ɗan uwansa ne, ya bar masa mulkin nan, shi zai bashi kaza, zai bashi kaza, amma idan ya mutu maimakon ya ba ɗansa Yazidu zai bashi shi Sayyidina Alhassan ɗin. Me ya faru? Sayyidina Alhassan ya yarda. Wasu kuma sun samu hadisin nan na inna ibni haza sayyidun yajma'u Allahu bihi yuslihu Allahu bayna ummatayn azimatayn min almuslimin. Manzo Allah ya faɗa game da Sayyidina Alhassan, da sai Muawiya ya ƙarfafa wannan hadisi, a karanta shi duk inda ake, a bayyana lalle Hassan shine zai haɗa kan mutane. Sayyidina Hassan ya yarda, ya sauka daga khilafa, ya bar ma Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa, ya yi yan daga baya ya gaya matar shi inda wato ta kashe Hassan to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid. Matar da yake Allah Ubangiji ya toshe basirarta, ya ɓadda ita, sai ta shayar da ta ba Sayyidina Hassan guba ya mutu. Ta tashi ta zo tana so ya cika mata alkawari. Muawiya ya ce mata, ki fita ki bar mana wuri, a duniyan nan duk akwai wanda zai amince mi ke da kin kashe jikar Annabi sallallahu alaihi dan Fatima kin kashe, kina zaton wani akwai wani mahaukacin da zai aure ki? Saboda haka ki tafi can, ba mu da ke. Kuma Hassan ya rasu, Muawiya ya rasu, kafin ya rasu ya karɓi bai'a ga ɗansa Yazid. Yazid kuma shine sadaniyar, shine ya kashe Sayyidina Hussein, shine ya wargazar da Ahlul Baiti, ba sharrin da ba a yi ba. To kun gani dai abubuwa, ƙananan abubuwa sukan jawo masifa babba. A Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana ce da an bi ra'ayina mutane duk za su haɗu, kuma shi Muawiya ɗin zai samu waɗanda yana so ɗin, kuma mutane su ce masa kai ba ruwanka da batun khilafa, Ali shi kaɗai ne khalifa, sai a zo a yi mishi mubaya'a. A lokacin Muawiya baya samun goyon baya wajen mutanen Sham, amma haka ɗin ba a yi ba saboda ƙaddara abinda Allah Ubangiji ya sayar da shi.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Allah Ubangiji yana ce.